Magana akan zakka magana ce akan rukuni daga rukunan musulunci. Zakka matsayinta a musulunci ya kai ga idan mutum ya ce ba zai bayar ba, za a kwata da ƙarfi. Idan mutanen wani gari ko mutanen wani yanki ko wata ƙabila suka ce su sun ji sun gani, sun hau kujerar naƙi, ba za su ba da zakka ba, idan akwai gwamnatin musulunci za a tilasta su su bayar ko a yaƙe su. Saboda Allah ya ce: "Fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahu." Idan mutane sun tuba, sun bar kafirci, sun shigo musulunci, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ku fita daga hanyar su, ku ƙyale su, kar ku ce za ku yaƙe su. Ashe da za su shigo musuluncin, sun tuba daga kafirci, sun shigo musulunci, sun tsaye da sallah, ba su ba da zakka ba, za a yake su. Ko sun shigo musulunci sun ce ba za su yi sallah ba, za a yake su. Saboda haka zakka ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, kuma duk abin da ya shafi zakka to babban al'amari ne wanda bai kamata musulmi ya yi wasa da shi ba. Don haka wannan saƙo ne mai mahimmanci. Kuma na faɗa ku da al'amarin zakkan nan jiya bayan na dawo daga tafsirin safe, na buɗe wayata kenan, sai na ci karo da bidiyon wani malami, sai yake batu akan azurfa. Hakika lokacin da na ga kalanda ta 2024, da na ga kalanda, na ga an saka nisabin zakka, saboda yaddar mu da su, shi yasa aka ce kai an amince maka a wani ɓangare, to dukkan wani abu da zaka fito da shi daga wannan ɓangaren naka na bayani, ka tantance shi. Mu abin da muka ɗauka, su waɗanda aka ɗora musu wannan alhakin, wato kwamitoci na shari'a, mun ɗauka cewa kafin su fitar da wannan kalandar sai sun bincika duka ɓangarori guda biyu, ɓangaren zinari, gold kenan, da ɓangaren azurfa, sannan sai su cire abu. Mu mun ɗauka haka suke. Ashe su kawai ɓangaren gold suke bugawa, wato ɓangaren zinari kawai suke bincikawa, ɓangaren azurfa ba sa bincika shi. Shi kuma ka'idar zakka idan za a cire ta, musamman ga waɗanda suke amfani da kuɗi, kuɗin da ba shine kuɗi na asali ba, domin asalin kuɗi shine zinari ko azurfa. To duk wanda shi ba da zinarin yake ta'amuli kai tsaye ba, ba da azurfar yake ta'amuli kai tsaye ba, da kuɗi yake amfani, dola ne, riyal ne, naira ne, pounds ne, sefa ce, to ka'ida shine sai ya bincika ɓangarorin guda biyu. Ya bincika naira nawa ce za ta iya sayan dinari 20, domin dinari 20 shine nisabin zakka. Naira nawa ce za ta iya sayan dirhami 200? Dirhami 200 shine nisabin zakka a ɓangaren azurfa kenan. Sai ka mallaki, in azurfa ne, dirhami 200. Idan zinari ne, sai ka mallaki dinari 20. To idan ya zama kai ba tsurar zinarin ne a wajenka ko tsurar azurfar bace a wajenka, kuɗi ne a hannunka, to sai ka duba ka ga nawa ne kuɗin da zai iya sayan a zinari guda 20. Nawa ne kuɗin da zai iya sayan a wannan kuɗin naka da yake hannunka? Misali mu kamar mutanen naira, naira nawa ce za ta iya sayan ukiya 5 ta azurfa? Shine dirhami 200. Ta yiwu a ɓangaren dinari kuɗin da yake hannunka ba zai iya saya maka dinari 20 ba, amma kuma a ɓangaren azurfa zai iya saya maka dirhami 200. To sai ka ɗauki ɓangaren dirhamin, domin wani lokaci za ka iya samu dinarin ya kere azurfa, wani lokacin kuma azurfar ta kere zinari. Amma yanzu a irin waɗannan lokutan namu kusan ba zai yiwu ka ji an ce azurfa ta wuce zinari ba. Kullum za ka ga zinarin shi ne ke ta yin sama, azurfar tana yawa ƙasa. To kuma wayannan guda biyun su ne Allah ya magana a kansu: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim, yawma yuhma alaiha fi nari jahannam fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Saboda haka waɗannan guda biyun, da zinari da azurfa, su ne asalin kuɗi.
Duk kuɗin da ba su ba, to za a auna shi ne da su in aka zo babin zakka. To nisabin zakka dangane da abin da ya shafi zinari shine 20 dinar, 20 dinaran, dinari 20. Kowane dinari ɗaya ya zama wato nauyinsa yana daidai da ƙwayar sha'ir guda 72. Kowane dinari ɗaya nauyinsa ya kai ƙwayar sha'ir. Wato ina ba ku yadda inda kana da dinari, kai kanka a gidanka za ka iya gane ya kai nisabi ko bai kai ba, domin irin waɗannan abubuwan na shari'a kamata ya ka san yadda suke a haƙiƙanin ɗabi'a. Kamar lokacin sallah ne, kullum ina faɗi, ya zama ka san yaya lokacin sallah yake a shari'a, ta yadda ko da ba agogo kana iya gane lokacin azahar yayi, ko ba agogo za ka iya gane lokacin la'asar yayi, ko da ba agogo za ka iya gane magariba ta yi, isha'i ta yi. Wannan ka koma zuwa ga asali kenan. To ka san abun a asali, kar ka ya zama kawai kai kana dogaro ne da agogo. Kaga ran da ba agogo kenan ba za ka iya tantance lokutan sallah ba. Irin abin da ya shafi fidda kai, ya zama ka san ma'auni na asali. Yanzu shi wannan batun mudun da sa'i ba su ne ma'aunai na asali ba. Shi yasa yanzu wani idan babu mudun a hannunsa ko babu sa'in, to ba zai iya yin fidda kan ba, dan bai san yaya zai yi ba. Sai dai ita bi makota, yana bi gida gida yana tambaya. Ni yanzu kaga ban taɓa mallakar mudu, ban taɓa mallakar sa'i ba, saboda ina amfani da ma'auni na asali. Ma'auni na asali shine cikin tafin hannu biyu na mutum matsakaici, to shine yake daidai da mudu ɗaya. Mudu huɗu kuma shine sa'i. Kenan idan ka cika tafin hannunka biyu, idan kai mutum ne matsakaici, tafin hannunka biyu idan ka cika sau huɗu, to an cire na mutum ɗaya kenan, an samu sa'i guda. Da za ka samu wani kwano madaidaici, ka cika tafin hannunka biyu, sai ka ga yayi daidai da cikin wannan kwanon, kaga ka samu ma'auni. Idan ka auna guda huɗu, to an samu sa'i ɗaya. Idan ka samu wani ma'auni kuma wanda wannan cikin hudun shi kuma yana daidai da shi guda ɗaya, shikenan ka samu sa'i. Ka cire mudu, ka cire sa'i. Kaga kenan ko da babu wa'annan kwanukan a wajenka, yanzu kai kana da ma'auni na asali. To haka shi dinari mai kyau, mai kyau, idan ka ɗora shi akan sikeli, nauyinsa daidai yake da nauyin ƙwayar sha'ir, alkama kenan muku gwari-gwari, da sha'ir da alkama abu ɗaya ne, yana daidai da guda 72 nauyinsa. Kun fahimta? To sai ka mallaki dinari ɗai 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 ɗai, kowane ɗaya yana nauyin sha'ir guda 72, sai ka mallaki guda 20, sannan ne za a ce ka mallaki nisabi. Sannan ne za a ce ka mallaki nisabi. Kenan za ka samu wannan sha'ir, wato wannan dinari mai nauyin sha'ir guda 72, ƙwara 20. Kaga kenan sai ka mallaki dinarin da nauyinsa ya kai ƙwayar sha'ir guda 1440. Inda za ka ɗora zinarin kaɗin nan a sikeli ka ƙirga ƙwayar sha'ir ɗaɗɗe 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 guda 1440, sai ka ga nauyinsu ya yi daidai, to ka mallaki nisabi, sai an cire zakka. Wanda kuma yanzu da yake ana amfani ne da ounce, oza kenan da Hausa ko, da ita kusan duk galibin kasuwannin dinari da azurfa suke amfani. Shi kuma ounce, wato kowane ɗaya, yanda kai ma zaka iya, kai kanka zaka iya sana'anta ounce ɗin, ita ozar zaka iya sana'anta ta, ita kuma tana daidai kowace ounce wanda ake amfani da shi a yanzu a kasuwanni na gold, kowane ɗaya yana daidai da ƙwayar sha'ir guda 480. Idan ka ɗauki 480 times 3, shine zai baka dai 1440 ɗin da na ambata. Kenan ashe idan ka mallaki dinarin da ya kai oza uku, oza uku, to shine ka mallaki dinari 20. Shine ka mallaki dinari 20 wanda yake da nauyin sha'ir guda 1440. Nauyin sha'ir 1440.
Oza uku, kowace oza tana ɗauke da nauyin sha'ir a 480 a kilogram kuma. To wannan shi yake ba da 85 grams, yana ba da wato gram 85, 85, 85. To a yanzu a yanda dinarin yake a kasuwar dinari, kowane gram ana sai da shi 95,000, 95,000. Ka buga 95 times 85, nawa zai baka? Zai baka 8 million 70,000 ko 75,000. Zai baka 8 million 75,000. To su da wannan suka dogara, su masu cire kalanda kenan. Kun fahimta? Wannan lissafin da na muku da shi suka dogara, iya ɓangaren zinari yanzu nake muku lissafi kenan. Yanzu kai idan naira ce da kai, kana son ka gane naira nawa ce za ta iya sayan dinari kwara 20 wanda zai ba da kilogram 85, sai ka mallaki miliyan 8 da naira 75,000 sannan ka mallaki nisabi. To wannan kawai shi suka buga a kalanda sai suka yada. Kun gane wannan da kyau? Kawai sai suka yada, ba su tuntuɓi ɗaya ɓangaren ba, ɓangaren azurfa kenan. Shi yasa kawai sai aka ɗauka ai babu, ai a zakka sai ka mallaki miliyan 8. To sai zama da yawa daga waɗanda suke fidda zakka sun sauka domin babu garin wannan kuɗin a hannunsu. To kuma kaga talakawa sun kwan ciki kenan ko? Sun kwan ciki. Kaga yan kwamitin shari'a fa aiki ya same su domin sun danna hakkin talakawa. To yanzu mun ji ɓangaren zinari, sai ka mallaki ₦8 miliyan, naira 8,075,000 sannan ka mallaki nisabi. To mu dawo azurfa. Ita kuma azurfa, na yi gwari-gwari sosai wa abin. Ita kuma azurfa nisabinta, nisabin zakka a azurfa, kamar yadda na gaya muku, sai ka mallaki ukiya 5. Ukiya 5 ɗin nan kowace ɗaya dirhami 40 ne. 40 sau 5 ba shine 200 ba? Sai ka mallaki dirhami 200 a ɓangaren azurfa shine za a ce ka mallaki nisabi. Sai ka mallaki nawa? Dirhami 200, original dirhami. Kowane dirhami original dirhami, kowane ɗaya mai kyau, yana daidai da nauyin ƙwayar sha'ir guda 50.4 da kumsan kenan. Idan ka buga 50.4, in ka iya buga calculator kenan, ba 54 ba, 50.4, idan ka buga shi times 200, kun gane ai, zai baka nawa? Zai baka 10,080. 10,080 kenan. Sai ka mallaki dirhami, idan dirhami ne, in azurfa ce a wajenka, sai ka mallaki azurfar da nauyinta a kan sikeli zai yi daidai da ƙwayar sha'ir guda 10,080. To ka mallaki nisabi. Idan a oza ne, tunda na gaya muku yanzu ounce da shi ake amfani a kasuwannin gold, to shine sai ka mallaki oza 21. Sai ka mallaki oza 21. Kowace oza nauyinta, kamar yadda na gaya muku, yana daidai da ƙwayar sha'ir 480. Shi yasa da za ka buga 480 times 21 zai baka wannan adadin da na ambata, zai baka 10,080. Kuna ganewa? Tayyib. To sai muka dawo ɓangaren kilogram. Oza 21 ɗin nan idan a kilogram ne, gram nawa take bayarwa? Kun gane ai? Wannan dirhami 200 da muka yi magana, idan a kilogram ne, yaya nauyinsa yake? A kilogram Yana daidai da kilogiram 595. Sai ka mallaki azurfa wanda nauyinta ya kai gram 595. Dan da yawa in ka ce gram ɗin sun fi ganewa. To yanzu kuma a kasuwar azurfa kowane gram ɗaya ana sai da shi ne akan naira 1,500. To sai ka buga 1,500 sau 595. 2,500 ne ko 1,500 ne? A'a, ni din na samu wahami dan da na buga wayan ne yanzu nake tunani, ni 1,500 suka ce mun ko biyu da biyar ne. Biyu da biyar ba? Dan na ji kuɗin kamar an buga ba zai bada yadda ake so ba. Biyu da biyar ne, afuwan, ba 1,500 ba. Suna sai da kowane gram na azurfa a yanzu, suna sai da shi akan naira 2,500 a binciken da na yi. Gram na azurfa suna sai da kowane gram ɗaya akan 2,500. Sai ka buga 2,500 sau 595, shine zai baka 1,487,500. Haka yake ko? Da Allah ku duba bambancin da yake tsakani. A azurfa kenan idan ka mallaki, a saurara, wani kuma magana ce mai tsada nake muku, sai da na ɓata lokaci fiye da yadda kuke tsammani da buge-bugen waya na haɗa wannan abin da yanzu nake gaya muku shi cikin ruwan sanyi. Wallahi ilimi ne nake zankama muku shi a nan da kuke gani. Kun gane ko? Eh, fikihu ne da bakinsa yake magana. Fikihu ne mai zurfi nake baku a babin zakka. Kuma in ka kiyaye wannan to ka fahimci abin da kyau. Kun gane ai? Saboda haka kenan a ɓangaren azurfa idan ka mallaki abin da ya kai 1,487,500, to Allah yana jiran ka ka fidda hakkin talakawa. Ana bukatar ka a shari'a da ka cire hakkin talakawa. To a ka'ida su 'yan shari'a kafin su cire kalanda sai sun buga kowane ɓangare, sai su buga ɓangaren zinari, sai a buga ɓangaren azurfa. Idan kai yanzu naira ce da kai, ba wai azurfa ce a hannunka ba, ba zinarin ne a hannunka ba, dollars ne a hannunka, ko riyal ne a hannunka, ko pounds ne a hannunka, ko sefa ce a hannunka. Idan ka tuntuɓi ɓangaren gold, ɓangaren zinari, sai ka ga kuɗin da kake da shi bai kai ya saya maka dinari 20 ba, to sai ka dawo ɓangaren azurfa, shine wajibin da yake kanka. Sai ka duba ka ga a ɓangaren azurfa kuma kuɗin hannunka zai iya saya maka dirhami 200. Idan ka samu kuɗin hannunka zai iya saya maka dirhami 200, to ba za ka ce ai tunda bai kai ya sayi zinari ba, kai da zinari za ka yi lissafi, zakka ta sauka kanka, baka isa ba. Domin ita shari'a ma kanta a babin zakka dama azurfar ta fi magana a kai. Sannan jiya a huɗubata na ce malamai sun kalli abubuwa kamar haka wajen rinjayar da azurfa ɗin akan zinari ma a babin zakka. Abu na farko dai, wato hadisai da suka zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da azurfa su ne suka fi yawa. Idan ka koma babubbukan zakka za ka ga galibin magana akan azurfa ake yi, ba zinari ba. Sannan Ƙur'ani ma da ya zo su biyun ya haɗa, ya ambaci kowanne, amma ya ƙaddamar da ambatan zinari ba wai dan ya fi azurfar muhimmanci a babin zakka ba, sai dai shine ya fi daraja a wajen mutane, shi yasa sai aka fara ambatansa. Amma a babin zakka ta fi shi muhimmanci. Da haka ya ce wallazina yaknizuna zahaba wal fidda, kaga su biyu ya ambata dan a nuna maka su biyun duka ake considering ɗinsu a babin zakka, ɗaya bai fi ɗaya ba, bal ma ita azurfa ta fi shi ma a babin zakka saboda hadisan da suka zo a kanta su suka fi yawa. Sannan na biyu, ita azurfa ita ne aka fi sauƙin mallakan nisabi ta hanyar ta fiye da zinari.
Shi kuma a babin zakka, kullum abin da aka fi so a kiyaye abin da shine ya fi maslaha ga talakawa. To abin da ya fi maslaha ga talakawa shine ɓangaren azurfa, domin da yawa idan za a kalli ɓangaren zinari ba za su iya cire zakka ba, amma aka kalli ɓangaren azurfa kuma sun mallaki nisabi da za su iya cire zakka. To wanne ya fi maslaha ga talaka? Azurfa, tunda ya shi cire wanne ya fi maslaha gare shi. Duk wata magana ta cewa kar a cire ba a mallaka ba, kaga shi talaka ba maslaha a cikin nan. Sannan na uku, duk malaman musulunci gaba ɗaya tun daga kan sahabbai har zuwa yau ba a samu wani saɓani ba game da cewa dirhami 200 shine nisabin zakka a ɓangaren azurfa. Babu saɓani kowane iri, ba a taɓa samu ba. Da haka malamai na farko da na ƙarshe gaba ɗaya sun yi ijima'i a kan cewa nisabin zakka a ɓangaren azurfa shine wato dirhami 200. Amma fa a ɓangaren zinari an samu saɓani. Akwai malaman da suke ganin dinari 100, dinari 20 ɗin nan ba shine nisabin zakka. Akwai wanda suke ganin a 40 ne, duk da cewa shi wannan saɓani ne gairu mu'tabar, saɓani ne wanda ba za a lura da shi ba saboda ba shi da tasiri. Amma dai koyaya akwai shi, akwai wanda suke da wannan fahimtar, wanda kuma ba a samu irin wannan makamanciyar fahimtar ba dangane da abin da ya shafi azurfa. Kun gane ai? To saboda haka wajibin duk wani mawadaci ne idan ya zo zai fidda zakka ya kalli waɗannan ɓangarorin guda biyu. Kuma abin da ya fi ma, kar ka kalli wancan, sai dai idan kai mai kuɗi ne na gaske, ko da wanne ka lura ka mallaki nisabi, to babu laifi ka kalli zinarin. Amma wanda yake wato a matashin mai kuɗi, wanda kuɗinsa ba mai yawa ba ne sosai, to shi abin da ya kamata ma daina kallon ɓangaren zinari, kawai ya kalli ɓangaren azurfa. Wannan shine ya fi zama daidai, wannan kuma shine ya kamata. Duk mutumin da ya mallaki kuɗin da ya kai 1,487,500 bai cire zakka ba, to ya jira haɗuwarsa da Allah. In ya je wajen Allah ya ce ai kalanda ce ta ce kaza, ya ga yadda za a yi da shi. Saboda haka duk fatawowin da muka yi, kamar yadda na ce, wallahi mun ɗauka su wa'annan 'yan kwamitin zakkar ko masu cire wannan kalandar, wallahi mun ɗauka cewa sun lura da kowane ɓangare ne lissafin ya fita a haka. Ashe su kawai sun kalli iya ɓangaren zinari ne, ba su kalli ɓangaren azurfa ba, wanda wannan ɗin kuma rashin kyautawa ne. Amma za a iya ba su hanzari domin da yawa daga cikinsu ba malamai ba ne. Ta yiwu su fahimci cewa kawai aka kalli ɓangaren dinarin ya wadatar, wanda kuma wannan fahimtar kuskure ce. Saboda haka duk wani wanda yake ɗan kwamitin shari'a ne, idan wannan saƙon ya je kunnensa, to ya sani ya isar wa 'yan uwansa abokan aikinsa, in wata shekara ta zo za a buga kalanda, dan ta banan ma da ya kamata su maza su gyara ta. Li'anna rujua ila al-haq khairun min at-tamadi fil batil. To amma in ba su iya gyara ta banan ba, ta baɗi fa in za ta fitar su kalli kowane ɓangare. Wannan kuzuzutawar da suke yi su ce nisabin zakka kaza ne, suna cutar da talakawa, kuma suna hana mutane su cire farillar da Allah ya faralanta musu, wanda kaga kenan duk wanda ya tafi akan wannan kuskuren su ne sababi, su ma fa suna da laifi. Saboda haka ya waje ba a kiyaye wannan. Kawai illa iyaka mu a mazhabar Malikiya malamai suka ce in aka zo babin sadaki, to nan kuma an fi so a lura da ɓangaren me? Ɓangaren dinari. An fi so a lura da ɓangaren gold, a ga nawa ne a naira zai saya maka dinari ɗaya. To dama rubu'u dinar ne mafi ƙarancin sadaki, sai a ga to nawa ne kwatansa. Kun gane ai? To wannan shine. Saboda haka kaga yanzu wannan lissafin da muka fitar, 1,487,500, kaga wanda za su cire zakka suna nan burjik. Kaga talakawa za su dan samu sa'ida, kuma kai ma ka sauke wajibi a kanka, ka tsarkake dukiyarka, ka cire daudar dukiya, ka cire hakkin Allah. To saboda haka wannan a sani wajibi ne. Kuma abinda ake cirewa, ana cire rubu'ul ushir ne. Shi kuma rubu'ul ushir shine a raba dukiyar gida 10, gida 10. Ko yanzu mutane sun fi gane lissafin 100. To in an kasa dukiyar gida 100, sai a ciri 10%, kashi 10. Shi wannan kashi 10n da aka cire cikin 100, shi ma sai a raba shi gida huɗu. In aka raba shi gida huɗu, sai a cire kashi ɗaya. Wannan ɗayan da aka cire cikin huɗu, to shine hakkin Allah.
Kenan idan zan maka gwari-gwari, sai ka raba dukiyar taka gaba ɗaya gida 40, sai ka cire kashi ɗaya. Shine ka cire hakkin Allah. Wannan kashi ɗayan shine hakkin Allah. To saboda haka wannan shine tsarin da ake bi a cire zakka. Amma a ina ne mutum kawai zai kalli iya zinari a babin zakka, ba sai ya kalli azurfa ba? Wanda shi zinarin ya mallaka, yanzu kamar mace da take da sarƙoƙi da gold na zinari, kun gane ai, take da sarƙa da awarwaro misali na zinari, sai ta je ta wajen 'yan koli, sai aka gwada wannan sarƙar tata, sai aka samu nauyinta bai kai dinari 20 ba, bata mallaki oza 3 ba. Kun fahimta ai? Nauyin wannan dinarin nata bai kai nauyin ƙwayar sha'ir guda 1440 ba, to bata mallaki nisabi ba kenan. To ba za a ce dole he ta canja wannan zinarin nata ya koma mai azurfa ba, bata mallaki nisabi ba, ta ci gaba da harkar gabanta. Kun gane ai? Sai ta yi considering zinarin tun da dama shine a hannunta. Haka kuma da mutum yana da azurfa, a ce azurfa kamar yadda na gaya muku a baya, da can ana yin lokacin da azurfa ta fi daraja, wani lokaci a ce zinarin ya fi daraja. To da irin lokutan baya ne mutum zai zo azurfa ce da shi, sai aka gwada ta ba ta kai dirhami 200 ba, amma kila da zai canja ta zuwa zinari za ta iya mallaka masa dinari 20. To ba za a ce sai ya canja ta saboda wai ya cire zakka, ko sai ta canja wannan azurfar tata zuwa zinari don ta cire zakka ba. A'a, sai ta tsaya wato a matsayin bata mallaki nisabi ba. Ina jin kun fahimta. Amma duk wanda ba wai tsurar zinarin yake da shi ba, ba tsurar azurfar yake da shi ba, kimar su ya mallaka, kuɗi ne a hannunsa, kuɗi na takarda, naira ko sefa ko pounds da sauransu. To idan ya yi lissafin naira nawa ne za ta sayi dinari 20, ya ga naira da ke hannunsa ba za ta iya saya mai dinari 20 ba, dole kuma ya kwankwasa ɓangaren azurfa, ya ga cewa kuɗin da yake hannunsa duk da ba zai iya saya mai dinari 20 ba, shin zai iya saya mai dirhami 200? Eh, zai iya. To dole ya cire zakka. Allah ya sa an gane wannan bayanin da kyau, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan sako ya isa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana kurakuranmu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan saƙon ya isa zuwa ga waɗanda duk ya kamata, lokaci dan bai ƙure ba. Saboda haka in ma da ka yi facaka da kuɗinka ka kashe, ka ɗauka cewa babu zakka, to sai ka lissafa nawa ne abin da yake hakkin Allah a cikin wannan kuɗin naka, sai ka cire hakkin Allah, dan bashi ne a wuyanka, sai ka cire shi. Allah ya sa mu dace. Allah tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu daidai, ya ɗora mu akan.